Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kalma ɗaya tak, kashi na 29. Sadiq nuna shi da yatsa sannan ya ɗan bigi ƙirjinsa kaɗan da yatsan ya ce, "Sai yaushe za ka yi hankali? Ko haka kake son kai ta zama kai ba komai?" Yatsa sai riƙe da ƙarfi ce, "Mene? Kai ba komai?" Sadiq ya ƙwace hannunsa ya ce, "Akwai ne?" Dunkule hannu Najib ya cikin ƙunar rai ya naushi Sadiq. Dagowa yayi, maimakon ka ga ɓacin rai sai murmushi da ya mai ya ce, "Shi yasa ni ce kai ba komai. Kai a kullum baka da tunani sai hauka da rashin sanin abin da ya dace." Yana kaiwa nan ya juya na neman shiga mota. Motar da ta yi fakin a gefen kan hanya ya kalla, idanunsa ne suka haɗu da Daɗi, wanda ya zo wucewa ya ga motar Sadiq yana tunanin ko ya rasa hanyar gidan ne. Kawai ya ga abin da ke faruwa. Kai tsaye ba wa securities ɗinsa ɗaya dama ya je ya ji menene. Najib na ƙoƙarin fusgo Sadiq da ke tsaye, ya ga abokansa sun juya da sauri sun bar gun, ɗaya har yana tuntuɓe. Najib ne ya kalli ɗan namijin da ya nufo shi sanye da kayan 'yan sanda. Ya ce, "Kai ka kira 'yan sanda?" Mutumin ya ce, "Waye kai?" Najib ya kalli motar da Sadiq ke kallo ya ce, "Security ne?" Yanzu ma mutum bai tanka ba, sai kallon Sadiq ya ce, "Yallaɓai, ko za ka shiga motar can ne? Ni sai na ƙaraso maka da taka." Najib ya kalli Sadiq ya ce, "Yallaɓai, motar wa zai shiga?" Basu kula shi ba, wanda hakan ya sa ya kalli Sadiq ya ce, "Waye wancan?" Wani mugun kallo Sadiq ya maka mai kawai ya juya ya nufi motar Daɗi. Kafin ya ƙaraso ne buɗe mai mota, yana isa ya shiga ciki, suka ja suka yi gaba. Ya buɗe baki zai yi magana ya ga wani baƙin abu ya mamaye masa ido, ji kake tim ya faɗi ƙasa. San bai aune ba sai naushin da ya ji, wanda ya sa ya ji ɗauki wannan bashi na wucin gadi. Kafin ya dawo hayyacinsa har motar ta yi gaba. Zafin naushin ne yake sake tasowa, yana tunanin wane ne ya sa aka mai wannan naushin haka. Ko ba san shi wane ne ba, lalle zai sa inda ba su lallasa Sadiq dan ba zai yafe wannan maganar ba. Sadiq yana shiga Daɗi ya fara gaidawa, ya amsa sannan ya ce, "Me ya haɗa ka hulɗa da irin mutanen nan?" Sadiq ya ce, "Yaron Abba ne, tare muka taso." Fuska ya ɗore sosai ya ce, "Ya noshe ka kuma ka ƙyale shi?" Murmushi Sadiq ya ce, "Tare muka taso inda sabo mun saba." Shiru Daɗi ya bai gamsu ba, sai dai ba yadda zai in har Sadiq bai san faɗa. Sun zauna cikin haɗaɗɗen falon gidan wanda da alama bakin sa yake kawowa nan, ganin yadda yake a gyare. Su kaɗai ne a cikin falon, Sadiq na zaune a ƙasan inda Daɗi yake. Hannu Daɗi ya sa ya dago Sadiq ya zaunar da shi a kusa da inda yake. Shiru suka zuciya kowa na sake-sake. Daɗi ya nisa ya ce, "Sadiq, faɗa min ya kai rayuwa, ya ka taso, har zuwa yanda aka yi kasan komai." A hankali wani murmushin tausayi ya ce, "Na taso a ƙauye cikin gidan malam wanda yake da mata biyu da 'ya'ya guda 11. Ni ne babban cikinsu. Na taho almajirin garin Kano lokacin ina da shekara 6." Duk abin da muka sani ne yadda Sadiq ya taso ya sanarwa Daɗi har zuwa sanda ya fara aiki. Bai yi zancen Amira ba, bai kuma yi zancen sa. Bai yi zancen Amira ba, bai kuma yi zancen tsakaninsa da Najib ba har zuwa inda ya ce, "A zuwa na Nijar ne aka yi kidnapping ɗina aka kulle ni a garin da matata take." Mamaki ne ya kama shi ganin ƙwalla ta cika taɓa idan Daɗi. Muryarsa na rawa ya ce, "Har da su kidnapping me kai?" Kai girgiza ya ce, "Sun ɗauka ni ne yaran gida." Nan ya ci gaba da labarin, a nan ne ya zancen haɗuwarsa da Amira, bai faɗi zuwan Najib da aurenta da ya yi ba. Sai ya tsallake zuwa zancen inda ya fara gano gaskiyar lamari, har ta kai su zuwa zancen Inna. Yanzu kam gaba ɗaya Daɗi duk tausayin Sadiq da kanshi ya gama rufe shi, sai motsa baki yake. Yana son sake magana, sai dai yana tunanin daga yayi magana Sadiq zai gargwantarsa. Don ku hawaye ne masu ƙarfi suke neman kubce mai. Gaba ɗaya falon yayi shiru, zuciyar Daɗi ta cika tab da ƙunar rai da tsana abin da kunnuwansa suke ji, ga tsantsar tausayin Sadiq da yake yi. Ta yaya yaro mai gata za a mai da shi almajiri? Yaron da gatansa ya fi ɗan da suke takama da shi. Hannunsa ya kama wanda shi kansa Sadiq ɗin jin abin da ke faruwa na dawo mai ne kamar sabo. Kallon juna suka yi, a hankali Daɗi ya saka mai wani murmushi da kana ganin sa kasan iyakacin sa lebe. Yace, "Ya sunan mutumin da ka taso a gunsa?" Sadiq ya kalle shi ya ce, "Malami ne a ƙauye yake, sunan shi Malam Sabisu. A iya sani na malami ne shi, sai dai daga baya na fahimci ashe malantakar da yake yi ba mai kyau ba ce." Sabisu, Daɗi ya maimaita a fusace. Ya ce, "Sabisu wanda Bashir ya ɗauke shi kamar yayansa?" Rashin fahimtar kalamansa ne yasa ya ce, "Yayansa?" Miƙewa Daɗi ya yi, fuskarsa ta canza sosai alamar tunani kafin ya ce, Sabisu a Takai ya fara zama, sai dai bai daɗe ba ya koma ƙauyen mahaifinsu. Lokacin yana Takai yana karatu a ƙarƙashin wani malami wanda ke ƙani ne ga mahaifin Bashir. Kuma gidansu na kallon juna. Sabisu bai fiye shiga mutane ba, dan in ka gan shi yana magana to lalle Bashir ne. Dan daga shi sai malaminsa kaɗai yake zama ya magana da su. Sadiq ya jinjina kai ya ce, shi yasa duk abin da Abba ya ce mai baya bijirewa kenan, sannan da maganin shi kaɗai ya yarda. Wata bazawarar dariya Daɗi ya ce, gaba ɗayan sai sun san ni suka aikatawa haka. Dawowa ya kusa da Sadiq ya ce, "Yanzu matarka tana ina?" "Na bar ta a hotel saboda abin ya zo a bazata lokacin da na bar gida." Kai jinjina sannan ya ce, "Kana ganin za ta iya zama a gidana?" Shiru Sadiq hakan ya sa Daɗi yin murmushi ya ce, "Ka yi haƙuri, ganin ka da jin abin da yake faruwa ne nake ji kamar ba zan iya barin ka kai nisa da ni ba." Kallon Sadiq tausayin shi na ƙara kama shi ya ce, "Na fahimce ka. Sai dai ba zan iya kai ta gidan ba. Da farko ita bata san su ba, ni kaina ban san su ba. Ta ya za mu iya zama a cikin su?" Daɗi ya ƙara kamo hannayensa ya ce, "To Sadiq, ba sai mun zauna tare za mu fahimci juna ba? Ni kam an cuce ni wallahi, ba na ji zan iya yafe wa mutanen nan." Sadiq ne ya ɗan ɗora hannunsa saman hannun Daɗi wanda yake riƙe da ɗaya hannun sannan ya ce, "A koda yaushe ina sawa a raina haka tawa kaddara take. A Akalla na same ka da ranka. Me zai faru da ni in har kai ma ka rasu kamar wacce ta haife ni? Tun haɗuwa ta da kai abin da nake aunawa kenan a raina. Hannu ya sa ya rufe mai bakin sa ya ce, duk wanda yake da hannu a aikata mana haka lalle sai ya fuskanci hukunci daga gare ni. Bashir na daɗe ina ƙyale shi ba don komai ba sai saboda Zuwaira. Sai dai na tabbata abin da ya aikata ko ita ba za ta yafe mai ba. Sadiq ya sauke kansa ƙasa. Dadi ya ce, daga yanzu ka dinga ce min daɗi. Don haka ƙannan ka suke ce min. Dadi ya ce, sannan in hannun gidan ya maka dawo da ita nan. Na fahimce ka, na fahimci son kaina ne yasa ban kula da hakan ba. Sadiq dan girgiza kai ya ce, daɗi nan katsashe ya ce, uban da bai kula da ɗansa ba sai da ɗan ya kai shekara sama da 30, kana tunanin akwai abin da zai yanzu ya wanke rashin kulawar da bai yi mai ba? Sadiq ya ce, daɗi ba haka ba ne. Na sani ba laifinka ba ne, sannan bana so ka dinga ganin kamar abin da ya faru saboda kai ne. Abba ya dan kalli gefe ya ce, tunda da hannun mahaifiyata aka yi Sadiq, kana ganin bani da laifi? Ta yaya inna ta za ta aikata haka? Abin da nake ji a labarai marasa daɗin ji, ashe an yi wanda ya fi shi a gidana? Shiru suka dan sake yi, daɗi ya kalli wayarsa da ke ƙara ya ce, ka zo mu je ka ci abinci, dan tunda nake ta ganin kira na tabbata jiran bakon da zan yi ake yi. Mamun na gun aiki amma zai dawo wajen azahar, sai Munir da Zuwaira wato Auta suna gida, mu je ka gansu. Kallon daɗi ya jiki a sanye ya ce, sunan ta kenan? Dadi ya ɗaga kai ya ce, a koda yaushe matata tana ganin darajar Zuwaira ne yasa Allah ya dube ta ya bata ciki. Ta daɗe bata haihu ba, dan na aure ta bayan na aure Zuwaira da wata 4. Sai dai ko bari ba ta taɓa yi ba. Bayan mun dawo Kano shine Zuwaira bayan ta haifi Mahmud da Munir, ta bata Munir yake zaune a gunta. Sannan kafin ta rasu ta danka mata amanar su, ta kuma ce daga yanzu ta haɗa ta bar mata har Mahmud. Dadi ya ɗan yi ajiyar zuciya ya ce, tun daga nan take riƙe da su, sai daga baya Allah da ikon sa ya bata ciki, tun kafin ta haihu take fatan samun mace don ta samu ta sunan Zuwaira. Murmushi Sadiq ya ce, da alama uwa ce ta gari. Dadi ya jinjina kai ya ce, in ka ga su Munir ba za ka taɓa ɗauka kishiyar uwa ce ta riƙe su ba, don ta haɗa su kamar ‘'ya'yanta. Sake yin murmushi ya ce, Allah sarki. Dadi ya ɗau wayarsa ya ce, tun take ta kira, ka taimaka ka zo mu je ka ci abincin nan. Kai Sadiq ya ɗaga, ji yake kamar mafarki yake yi. Haka suka shiga mota tare, suna shirin fita daga gidan daɗi ya kalli mai gadin gidan, ya nuna mai Sadiq ya ce, Malam Habu, ka shirya kayi masu gida. Kallon shi Sadiq jiya daɗi ya dafa shi yana nuna wa ɗan tsohon. Zai kawo matarsa nan, ka sa ƙara share gidan zuwa anjima dan Allah. Da sauri Malam Habu ya fara gaida Sadiq wanda ya amsa cikin sakin fuska. Dadi ya kalle shi ya ce, yau za ku dawo ko sai gobe? Sadiq ɗan shafa bayan kanshi ya ce, zan yi magana da ita sai na ji. Dariya daɗi ya yi sosai ya ce, haka ne, gwara ka fara yin shawara da ita. Sannan ya kalli Malam Habu ya ce, in sun shirya dawowa zan kira ka a waya. Sadiq sai murmushi yake yi, wani abin kuma ya dariya. Gaba ɗaya daɗi ya koma kamar yaro, dan duk wani ƙoƙari na jan Sadiq ya saki jiki da shi yi yake yi. Ɗinka ta fara gidan aka buɗe suka shiga, daɗi yana ɗan dariya ya ce, barkanka da shigowa gidanku. Sadiq ɗan murmusa ya ce, daɗi na gode. Kai daɗi ya girgiza ya ce, ni ne da godiya Sadiq, da haka daure ka kawo min kanka da kanka. Kila da haka zan ƙarshe rayuwata ba tare da na san ka ba. Ni ina ganin rayuwata ta yi daidai, ban san ashe na ɓata maka rayuwa ba. Direba na parking security ɗin ya zo ya buɗe musu bayan mota. Dadi ne ya fara fita sannan ya kalli Sadiq ya ce, bismillah. Fitowa Sadiq yana jin kamar gida daban ya zo akan wanda ya zo jiya. Suna tafi a tare dan har daɗi ya dan wuce shi kaɗan sai ya tsaya ya jira shi. Bakin ƙofa suka tsaya tare, daɗi ya sa ki ya buɗe. Ya kalli Sadiq ya ce, ki ɗin falo na ne, ban fiye son sai na zo nan sannan a zo a buɗe ba. Tare suka shiga bayan yayi sallama, Sadiq na ƙoƙarin zama a ƙasa daɗi ya kama hannunsa ya mai da shi kan kujera. Sannan ya fita daga falon. Sadiq ya shiru yana kallon haɗaɗɗen falon da haɗuwarsa ta ninka ta Abba. Dan yadda aka tsara shi kana ganin shi zai tafi da hankalinka. Kallon hotunan Abba da manyan mutane yayi, a hankali ya miƙe na bugun hotunan yana kallo. Murmushi ne bayyana a fuskarsa yana kallon hotunansa da shugaban ƙasa, manyan mutanen wata ƙasar, a wadda aka bashi. Gefe kuma hoton Mahmud ne shi ma ana bashi kyaututtuka. Jiya an ce Malam Munir kam ko kyauta ɗaya bai taɓa ciwo mana ba. Sadiq ya wayo ya kalli daɗi wanda ya shigo. Munir da ke gefensa ya ce, daɗi ni ka san bana son kyaututtuka ne, shi yasa ko an shirya bani ma nake cewa su bar shi. Sadiq ne ya guntse dariyar shi ma daɗi kana gani ka san dariyar ya guntse. Sadiq ya ce, ai ba kowa ba ne ke son ya fito cikin mutane ya amshi kyauta. Dadi ya kawo Munir ya ce, bingo, haka ka fahimce ni kenan. Idan matso ya ce, amma kamar kai ne na jiya ko? Dadi ya dan kalle su ya ce, Munir ayi musabaha. Hannu ya mika wa Sadiq wanda shi ma ya mika mai. Kallon su daɗi yayi, yanayin zuciyarsa na sake karaya. Dan kawo da kansa yayi kafin ya ce, auta bata nan? Munir ya ajiye zuciya ya ce, daɗi an samu gagarumin matsala. Sadiq har hankalinsa ya dan tashi kaɗan, sai ya gani yadda Abba ya girgiza kai ya sa ya fahimci halin Munir ne haka. Munir ya ci gaba, daɗi wannan autar taka ai. Yau na kama goshi kamar matsala babba sannan ya ce, ta shiga wanka tun awa au minti 20 da suka wuce. Dadi ya kalli Sadiq ya ce, na manta in Munir yana magana ba komai zaka dinga ji ba. Just ignore him in ya fara kama goshi. Sadiq ya murmushi yana kallon Munir wanda ya buɗe baki. Mummy ce ta shigo sanye take da lace maroon color an mata dinki buba. Ta yafa mayafi a saman dan kwalinta ta shigo fuskar ta a saki. Tsayawa ta tana kallon Sadiq. Sadiq da sauri tsugun na ƙasa yana gaishe ta, fuska ta saki ta ce, sanda zuwa saurayi. Ta dan matso kusa da daɗi a hankali ta ce, Wai dama bakon guda ɗaya ne? Dadi ya kalli Sadiq ya ce, ka gane ta ko? Kai ya daga cikin girmamawa. Momi ta ƙara kallon sa, wane ne wannan? Ko ɗan uwa ne? Dan tabbas kamar su da Mahmud ta ɓaci. Kallo ɗaya zaka mai ka gano hakan. Zaman Sadiq ya koma yayi, nan masu aiki suka shiga jera abinci a ƙasan kafet. Mamaki ne ya kama shi ganin uban abincin da aka yi, kai ka ce mutane 10 ne za su zo. Fita Momi ta yi bayan an gama ajiye komai. Munir na shirin fita, Dadi ya ce, dawo ka zauna mu ci abinci tare. Mamaki ya kama Munir, dan Dadi in yi bako baya cin abinci da su. Haka ya dawo ya zauna yana mamakin Dadi da duk ya rudi, sai buɗe abinci yake yana turawa a gaban Sadiq yana cewa, Sadiq ga kaza. Dan Munir da kirke cin abinci saboda kallon mamaki da yake wa Dadi. Shi kansa Sadiq ya fahimci haka, sai dai ya san ba laifinsa ba ne, ko shi dan ba shi da magana ne sosai, amma da shi aka wa haka tabbas hakan zai yi. Gaba ɗaya Dadi ruwan tea kawai ya sha, sai turawa Sadiq yake yi. Har Munir ya tashi bar falon, Dadi bai ma sani ba. Shi kam Sadiq cikinsa ya cika tab, in ya ce ya ƙoshi sai Dadi ya ce, Sadiq, haka an dafa ma wannan gashi ko ɗanɗanawa ba kai ba. Sai da Sadiq ya ji cikinsa ya kasa ɗauka sai nishi yake yi, ya kalli Dadi ya ce, Dadi Allah na ƙoshi. Dadi ya kalli abincin ya ce, da alama dai kai ma kamar Mahmud ne baka cin abinci sosai. Hira suka ɗan fara sama-sama, Dadi na tambayar sa harkar karatu da abin da yake yi. Bayan ya bashi labari, Dadi ya dariya ya ce, ashe kai ne ɗan jagoran Bashir. Sadiq ya ce, ɗan jagora? Kai Dadi ya ɗaga ya ce, a Abuja mutane na gulman shi, sai ka ji an ce ya kawo ɗan jagoran shi ya zo ya ƙwace aiki. Ido Sadiq ya buɗe ya ce, in ƙwace aiki kamar ya? Dadi ya ce, ban san me suke nufi ba. Amma da alama yana nufin sai wasu sun samu aiki yake kawo ka, ka zo da idea ɗin da zai sa a hana su a baka. Sadiq ya ce, ashe mutane sun tsani ɗan jagorar. Dadi ya ɗan sa hannu akan cinyarsa ya ce, akalla ilimin ka kake amfani da shi ba ƙwace kake yi ba. Sannan da alama abubuwa da yawa na kaɗai da Mahmud bayan kamanninku. Hannu ya ji an sa akan wuyan shi an shaƙe shi da ƙarfi, sam ya kasa yin numfashi sai kakari yake, yana bubbuɗe hannuwa tare da bubbuga ƙafa. Dan Allah Sani ka yafe min, wallahi sharrin shi dan ne da san zuciya, kar ka kashe ni dan Allah. Gaba ɗaya ya sake cewa sai zufa da ke keto masa, kai ka ce zafi ake yi. Bayan a garin na Abuja a wannan lokacin ruwan sama ake yi. A firgice ya buɗe ido, bai yi aune bai ji shi a ƙasa sakamakon matsuwa da ya ta yi, bai san ya zo dab da kujera ba. A jiya zuciya ya ganin ashe mafarki yake yi, ya kalli otal ɗin da ya kwana a ciki, tare da dafa kansa, sai kuma ya sa hannu biyu ya shafi fuskarsa. Sam tsoron zuwa gidansa yake yi, shi yasa tun jiya da ya iso ya wuce otal. Dan ya tabbatar Sadiq ya je gun Sani, ya kuma tabbatar Sani ba zai ƙyale shi ba. Shi yasa yake ganin kamar za su biyo shi gidan shi su halaka shi. Kansa da ke azabar ciwo ya dafa, sannan ya miƙe a hankali ya shiga ban ɗaki. Yana fitowa ya juya sana ta ƙara, kamar ba zai ɗauka ba sai kuma ya ɗauka tare da sawa a handsfree. Ya ce, ya akai? Ummi a kufula ta ce, ya akai ma za ka ce? Tun jiya da ka tafi nake kiranka, akalla in ka isa kamun waya ka ce min ka isa lafiya ai. Ko tsabu kana tare da matarka da kuma agula ya sa ka manta da komai. Tsaki ya ce, in wannan ne dalilin kiran ki zan kashe wayata. Cikin faɗa ta ce, mene? Wai Sanad me yake yawo da kai ne? Sai yaushe za ka manta da almajirin can kamar da hankalinka kan ɗanka? Kamar da bai san magana ya ce, in har ɗanki bai shiga hankalinsa ba, wallahi ki san da shi halin da zai tsinci kansa nan gaba ni kaina ba zan iya cewa ba. Halin da zai tsinci kansa? Dadi ya ɗan shafi fuskar sa ya ce, Zuhra, muna cikin wani hali wanda komai da yake takama da shi zai iya karewa lokaci ɗaya. Ta ce, menene? A jiya zuciya ya ce, ki faɗa wa Najib ya zauna a gida kar ya kuskure ya takalli Sadiq. Don wallahi daga ni haku za mu iya tsinta kanmu a jeji. Sannan ki tura wani gun malam ya ba mu addu'ar tsari tare da cin galaba. Ummi ta ɗan juya ido da ce, wani Sanad me ke damun ka? Menene kake faɗa haka? Ko kuma matar taka ta saka maka magani cikin abincinka ne? Da kai ce ya rufe shi ya ce, ki wai kin damu da halin da nake ciki ma kuwa? Ita ma cikin masifa ta ce, ni ka damu da halin da nake ciki? In har ka damu ka sa mata ka taban min gidan nan. Takaici ne ya rufe shi kawai, ya kashe wayar gaba ɗaya, sannan ya baza tagumi na tunanin yadda zai bullo al'amarin nan. Dadi na fita Sadiq ya ɗauki picture ɗin abincin ya tura wa Amira. Tana gani ta kira shi a waya. Ya ɗauka tare da yin gyaran murya ya ce, Amarya. Ta ce, in yi lalle malam ango. Wato kana can kana cin gara ka ba amarya da shan tea da bread ko? Ya ɗan yi tarin gulma ya ce, amarya ki ƙara haƙuri ki cigaba da shan shayin nan, dan da alama angon nan ya samu gara. Dariya ta ce, alhamdulillah, da alama ya Sadiq kawari. Murmushi ya ce, mi da ji ne ke kamar zaki tashi ni daga bacci ki ce farka asuba ta yi. To sai kama ta tace, ka cancanci sama da haka, shi yasa Allah ya maido maka da abin da yake naka. Murmushi yayi, zai magana sai ya hango Dadi sun shigo, auta na bayan sa. Karasuwa ta tsugunna ta ce, ina kwana? Sadiq ya amsa yana murmushi ya ce, ya makaranta? Ta dago ta kalle shi kaɗan ta ce, mun yi hutu sai nan da wani week za mu koma. Dadi ya zauna ya ce, ashe kunya abin da ta maka jiya ne ya sa ta ki zuwa, tunda ta ji Munir ya ce kai ne. Munir ne ya shigo ya ce, ah, sa'auta kamar gaske. Wani sai ya ɗauka irin ustaziyan nan ce. Ta ce, bros har da kai? Sadiq ya murmushi ya ce, ai jiya baki komai ba. Ta ce, ko? Ni dama na san ba ruwanka ba za ka ɗauka da zafi ba. Murmushi ya Dadi yana kallon su, fuskarsa a sake take sosai. Amira da ke jin sa a waya ta yi murmushin jin daɗi tare da kashe wayar. Zama suka yi aka cigaba da hira wanda rabin samaniyar da auta ke yi. Ƙofar da aka buɗe da ƙarfi ne ya sa Dadi ya kallo ƙofar. Mummy ce ta shigo a rikice ta ce, hankalinta a tashi ta ce, Dadi ka zo inda ba lafiya.
Ban san tun yaushe ba ne saboda ina ta hidima ban samu na je gaishe ta ba, sai yanzu da na ganta kwance a ƙasa. Sadiq ne ya kalli Dadi wanda ya kalle ta ya ce, a ƙasa kamar ya? Munir da Auta su ma suka miƙe a rikici. Sadiq ganin haka yasa ya miƙe shi ma. Ya san Dadi na jin haushin Inna, sai dai lafiyar ta yanzu ita ce a gaba. Kusa da Dadi ya dan tsaya ya ce, Dadi, a kai ta asibiti tukunna ko? Kallon sa Dadi yayi, hakan yasa ya ɗaga kai ya ce, ka aje babban abu ne. Kai Dadi ya ɗaga shi ma. Munir ne suka ga ya fito da ita a hannunsa, da alama ta galabaita ne don hannun fashinta ya canza. Gaba ɗayansu ne suka fita waje, Munir ya sa ta a baya shi ma ya shiga. Dadi ya kalli Sadiq wanda ya ce bari na tuƙa ku zuwa asibiti. Kai Dadi ya ɗaga sannan ya kalli direba ɗinsa. Da sauri ya miƙa mai kiɗin ya shiga, shi ma Dadi ya zauna a gefen direba. Momi ta ƙaraso ta ce, in kun isa ka kira ni inda wani abu sai na taho da shi ni da Auta. Kai ya ɗaga shi kuma Sadiq ya ja motar. Dadi ya ce wa security ɗinsa su bari za su je su kaɗai. In na kam sai ni shi take da kyar da kyar. Sai da suka hau kan titi Dadi ya kalli Sadiq ya ce, mu je asibitin Aminu Kano? Kai Sadiq ya ɗaga, yana ji Dadi yana waya da wani wanda da alama likita ne a asibitin. Yana sanar da shi za su zo yanzu saboda inna ba lafiya. A cikin asibitin Dadi ya nuna mai inda za su yi. Suna isa suka tarar da har an turo gado ana jiran isowarsu. Inna aka saka akai wacce har yanzu numfashin da ke sama-sama. Ga gaba ɗaya ne ta ya canza, sannan idanunta sai ruwa yake fitarwa ta gefe. Kai tsaye aka wuce da ita wani ɗaki, su kuma suka zauna a waje. Nan ne ya ɗau wayarsa da ke ƙara aljihunsa tare da cewa, Mahmud ka iso? Kallon Sadiq jin an faɗi sunan Mahmud wanda bai taɓa gani ba, yana ji yana mai kwatance. Shi kam Dadi yana zaune a gefe yayi shiru, zuciyarsa na mai sake-sake kala-kala. Kallon Sadiq wanda shi ma daidai lokacin ya dago ya kalle shi. Dadi ya mai alama da hannu, hakan ya sa ya miƙe tako inda yake. Yana zama Dadi ya mai murmushin yaƙi ya ce, Bashir ya koma Abuja ne? Kallon mamaki mai ya ce, eh, jiya da na gan shi ya yi shirin tafiya. Kai ya jinjina sannan ya ce, daga ɗansa sai matarsa kenan a nan Kano. Yanzu ma kallon mamaki ya mai, sai dai ya ce, eh, amma menene? Kai ya girgiza alamar ba komai. Hannayensa ya haɗe tare da ƙurawa ɗakin da aka kwantar da Inna ido. Mahmud ne ya shigo da sauri mun da inda yake ya ce, ashe dai ka gane gun. Bai tanka mai bai matso kusa da Dadi cikin ɗan hanzari ya ce, Dadi me ya faru? Kallon sa Dadi ya ce, mu kanmu ba mu sani ba, muna jiran likita ya fito tukunna. Ya magana gun aikin? Ya dan kalli Sarki wanda ke zaune kusa da Dadi ya ce, na gama komai, next week zan fara zuwa. Kai Dadi ya jinjina ya ce, Allah ya taimaka. Aminu Mahmud ya ce, kallon ƙofar ɗakin da aka buɗe su kai. Mahmud da sauri ya matsa gun likitan shi da Munir. Likitan ya kalle su ya ce, ta farfaɗo, sai dai in kun shiga kar ku yi magana za ta jefa ta a cikin damuwa, ko kuma ku yi ta hayaniyar da za ta dame ta. To kawai ya ce suka shiga ɗakin. Dadi ya kalla ya ce, yallaɓai in ba laifi ina son mu yi magana. Kallon Sadiq idan dafa kafaɗarsa kaɗan ya ce, kaɗan jira. A hankali ya ɗaga mai kai, hakan ya sa ya miƙe bayansa. Mahmud da Munir ne suka isa kusa da Inna, wacce aka sa mata bututun zuƙo numfashi. A hankali ta ɗan kanne idan ta baya gani sosai. Hakan ya sa Munir saurin zaro glass ɗin da ke aljihunsa ya ɗan sa mata. Yana ƙoƙarin zare hannunsa ta riƙe hannunsa da sauri. Murya tana fita a hankali saboda abin da aka sa mata daga hancinta zuwa bakinta. Tana magana da sam ya kasa ganewa. Mahmud ya kalla wanda ya matso shi ma ya ɗan zauna kusa da ita kaɗan. Ya ce ina ya isa haka nan. Ki bari daga bayan in kin samu sauƙi sai ki yi maganar. Kai ta shiga girgizawa tana ƙoƙarin cire abin da ke hancinta. Da sauri ya riƙe hannayenta yana kiran Dadi. Sadiq da ke zaune jin ana kiran Dadi ya sa ya buɗe ƙofar don ya sanar da su bayana. Shiga ciki ya kalle sai ya ce, Dadi yana gun likita. Sam ya manta ya ce Dadi kai tsaye. Munir bai kawo komai ba sai dai Mahmud ya dan mai kallon mamaki. Bai taɓa ganin shi balle a ce ya saba Dadi ne har yake kiran sunansa haka. Ganin kallon da ya mai ya sa Sadiq saurin cewa, na ji haka kira shi ko? Jin haka ya sa ya ɗauke ido daga kansa. Inda tana hango Sadiq ta fara ƙoƙarin miƙewa tana miƙo mai hannu, duk ta gama kiɗimewa. Mahmud ya kalle ta ya ce, ya zo? Kai ta ɗaga da sauri. Fuskarsa ɗauke da tsantsan mamaki ya miƙe daga gun, haka ya sa Sadiq ya ƙarasa gun. Daga ɗan gefen gadon ya tsaya yana ƙoƙarin ɓoye yanayinsa saboda su Mahmud. Dan ɗagowa ta da sauri ta ɗan riƙo rigar shi, ta zare abin da ke hancin da ta ce, ya sunanka? Ya sunanka? Jiya ban samu tambayar ka ba. Da sauri ya maida mata saboda yadda take jawo numfashi da kyar. Kallon ta ya sannan ya kalle su ya ce, Sadiq. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.